Sun riga sun samu kayi uku cikin biyar. Balle ma ta biyar ɗin gatanan ba ta kare ba.
Yin jaridun na wannan mako zai soma da jaridar Le Canard Déchaîné, wacce ta ruwaito cewa shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ya yi kiran 'yan kasuwar Ingila su zo su zuba jari a Nijar. Kiran da alamu ke nunin ya samu karɓuwa a bisa la'akari da yadda ƙasar ta Birtaniya ke da niyyar ba da gudunmuwa a ayyukan da gwamnatin Nijar ta sa gaba domin samar da ci gaban tattalin arziki. Jaridar ta ce a yayin wani babban taron da ya haɗa mukarraban ofisoshin ministocin ƙasashe da dama a Royal Force Club da ke Ingila ne shugaban ƙasa ya gayyaci bankuna da kamfanonin inshora da na sauran fannonin da suka shafi tattalin arziki su ziyarci Nijar domin ƙulla harkar arziki. Jaridar Niger Times ta ce Majalisar Dokokin Nijar da ke zamanta na farko a shekarar nan ta 2023 ta yi na'am da sabon kundin dokokin aikin gwamnati, abin da ke nufin daga yanzu ma'aikata za su ci gaba da aiki har zuwa lokacin da suka kai shekaru 62 a duniya kafin su yi ritaya. Matakin da wasu 'yan majalisar ke kallonsa a matsayin wata sabuwar tafiyar sha'anin ayyukan ƙwadago. Jaridar ta ce a ɗaya ɓangare wannan wata hanya ce da za ta baiwa ma'aikatar kula da harkokin fansho, wato Kareni, damar sake jan ɗamarar ɗaukar ɗawainiyar ma'aikatan ritaya. Jaridar Le Courrier na cewa haraka na neman su kurkucewa Mahamadou Issoufou sakamakon farfadowar dambarwa kan badakalar Uranium Gate. Kusan wannan batu shine abin da ya fi ɗaukan hankula a 'yan kwanakin nan a nan Nijar, inda wasu bayanai ke nunin yadda tsohon shugaban a zamanin da yake kan karagar mulki ya mayar da kansa hamshakin ɗan kasuwa tare da gaman bakin wasu mukarrabansa na fadar shugaban ƙasa, inda suka mai da kamfanin Sopamin da ma'aikatar ministan ma'adanai gefe a yayin wata cinikayyar bayan fage ta ƙarfen uranium. Jaridar ta ce yau an waye gari asiri ya tonu, amma kuma wasu 'yan karya ƙashin tsohon shugaban ƙasar sun fara zargin makusantan shugaban ƙasa Mohamed Bazoum da ƙwanƙwalo wannan magana, wai da zummar ɓata sunan zakaran nasu wanda can dama ya yi ƙaurin suna. Jaridar ta ce kasancewar ba za su iya dakatar da yunkurin da aka sa gaba ba a Faransa da Amurka da Belgique da Swiss da Liban, shi ne suke ƙoƙarin fakewa da rashin jituwar da ake fuskanta a jam'iyya don ƙaƙabawa ɗayan ɓangaren laifin zaƙulo wannan batu, alhali duk ta je ta zo, Bazoum ne zai yi galaba a wannan dambarwa da ke haddasa dusashewar hasken mutumin da ya canza a kan karaga. Jaridar Le Canard en Furie ta ce dubara ta kubce wa 'yan adawar Nijar domin abubuwa da dama sun wakana waɗanda za su iya amfani da su don farfadowa daga halin sumar da suka fada, amma shiru kake ji. Yadda aka tafiyar da lamuran annobar corona da ƙazamar tsadar farashin man gazuwal da tsadar ababen masarufi da batun tsaro da wasu ke fakewa da shi domin cin gajiya, ga kuma Uranium Gate, duk abubuwa ne da ya kamata 'yan hamayya su jinginu da su domin su tambayi majalisar dokokin ƙasa ta tuhumi tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou da cin amanar ƙasa. Jaridar ta ce idan da adawar Nijar ta yau na da sauran kuzari da hange, to kam da ta yi amfani da badakalar nan ta Uranium Gate don tayar da zomo daga kaba, wataƙila Ta girgiza masu rinjaye a majalisa, kwatankwacin yadda Isuhu ke amfani da irin wannan dama don cimma manufar siyasa a lokacin da yake adawa. Jaridar Le Hérisson na cewa a yayin da binciken da kotun Cour des Comptes ke gudanarwa ke zama wata hanyar baiwa 'yan ƙasa damar samun haske game da yadda ake tafiyar da lamuran kuɗaɗen ƙasa, akwai buƙatar ƙara tsaurara matakan haske don ganin ayyukan gwamnati sun gudana kamar yadda ya dace. Cimma wannan buƙata abu ne da ba zai yiwu ba muddin ba a faɗaɗa ayyukan kotun ba zuwa wasu sassan da ke zama shinge a gare ta. Jaridar ta ce kasancewar adalci ba zai samu ba idan babu haske wajen tafiyar da lamuran ƙasa, yana da kyau bincike ya faro daga ƙololuwa. Misalin taron majalisar ministoci, wace wainar ake toyawa, wato ba idan hotunan taron da ake yaɗawa, yana da kyau ko sau ɗaya ne a shekara a gwada wa 'yan ƙasa yadda ministoci ke gabatar da bahasi a yayin wannan taro. Sannan wace irin muhawara ake yi don kare muradun al'ummar ƙasa? Shin shugaban ƙasa yana taro mambobin gwamnatin kan hanya domin su yi aikin gaskiya? Muddin irin haka na faruwa a taron majalisar ministoci, to kam za ga ministoci da dama sun ƙaurace wa zaman domin ba su da ƙwarewa a kan aiki. Jaridar Le Monde Aujourd'hui na cewa an shiga takun saƙa a ma'aikatar fasalin ƙasa sakamakon take-taken minista Rabi'u Abdu, wanne ke gudanar da al'amura a ma'aikatar cikin yanayin duhu. Dukkan daraktocinsa ba su da masaniya akan abubuwan da yake shukawa. Ana cikin wannan yanayin ne Minista Rabi'u ya kori 'yan sa kai da mutanen da ke neman gogewa akan aiki bayan kammala karatu, wato stagiaire. Kamar yadda ake zarginsa da ɗaukan matakin riƙe kuɗaɗen alawus alawus ɗin ma'aikata, wasu ma na kallonsa tamkar kamfanin Wagner. Jaridar ta ce duk da irin wannan ɓarnar da yake tafkawa, Dr. Rabi'u Abdu na daga cikin 'yan gaban goshin shugaban ƙasa Mohamed Bazoum, wanne aka ce yana ɗaukar sa tamkar ƙwararren ministan fasalin nan da ya yi lokaci a zamanin marigayi Seyni Kountché, wato Anu Mamman. Jaridar L'Enquêteur na cewa takaddama ta kunno kai a tsakanin jami'an tsaro a Zinder. Da kyar shugabannin jami'an tsaron jihar suka kashe wutar rikicin da ta tashi a ranar Litinin 8 ga watan Mayun 2023. Ana cikin wannan maganar sai kuma aka samu labarin wani sabon fada ya kacame a tsakanin wasu sojoji biyu sanye da farin kaya a kan babur, da a ɗaya gefe wani ɗan sanda a ranar Laraba a kusa da kasuwar Tol da ke Agades. Kuma kamar yadda abin ya samo asali a Zinder, haka a can ma wata 'yar tankiyar da ta shiga tsakaninsu ne mafarin wannan rikici. Jaridar ta ce sai dai an yi sa'a wannan fada bai yi tsanani ba kamar yadda abin ya faru a Zinder, inda aka shafe wuni 2 sojoji da 'yan sanda na farautar juna, lamarin da ya yi sanadin jikata sojoji shida da 'yan sanda biyar da suka ji munanan raunuka, kamar yadda shugabannin jami'an tsaro suka sanar. A yadda abin ya yi kamari, sai da ta kai aka kira taron kwamitin tsaro na jiha don ɗaukar matakan yayyafa ruwa wa wannan rikici. To a nan za mu tsagaita da sharhin jaridun Labari na wannan mako kenan, da fatan za a kasance da mu a wani satin na gaba domin jin wani sabon sharhin. Da.